Abu na farko shine kar ka bari watan Ramadan ya kama akwai gaba tsakaninka da wani musulmi. Za ta iya ɓare maka a Ramadan ɗin gaba ɗaya. Kar ka bar watan Ramadan ya kama a ce an ga wata kuma akwai wani musulmin da ka ƙulla gaba da shi ba bisa ƙa'ida na shari'a ba. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da wannan. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allahi yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana bijirar ma Allah ayyukan bayinsa duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Annabi ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Saboda haka nake azumin Litinin da Alhamis. Annabi ya ce domin in an zo bijirar da aikina a gaban Allah, a bijirar da shi da azumi a cikinsa. Jama'a, muna fahimta? Akwai aikin wuni, akwai aikin dare da ake ɗaga su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ayyuka na sati-sati, sati-sati, duk sati da ranar Litinin da ranar Alhamis Allah zai ce a sake baje mishi ayyukan da bayinsa suka yi. Haka za a bijirar a ce ga ayyukan wani. Annabi ya ce Allah zai dubi ayyukan, ya ce to waɗannan laifuffuka da ya yi a wannan sati duka mun yafe mishi. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis, Annabi ya ce ana bijirar ma Allah da ayyukan da bayinsa suka yi a wannan satin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Annabi ya ce ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Duk lokacin da ka ji za a yi wani abu, Allah ya ce a buɗe ƙofofin aljanna, to harkar rahama kawai da a yi. Duk lokacin da ka ji za a yi wani abu, Allah sai ya ce a kule ƙofan wuta, to rahama kawai da a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe ƙofofin aljanna. Fayukfar likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Sai a gafarta ma kowane bawa wadda baya tarayya ma Allah da komai, in dai ba shirka da Allah mutum yake yi ba. To a wannan lokaci in aka bijirar da ayyukan, Allah zai ce ya yafe mishi. Sati mai zuwa za a sake bijirar da ayyukan bayi. Ga aikin da wane yayi, ga aikin da wane yayi, ga aikin da wane yayi. Annabi ya ce ina so na doge akan azumin Litinin da Alhamis domin duk ran da za a yi bijirar da ayyukan aiki na ya zam akwai azumi a ciki, saboda nauyin da azumi yake da shi. Fayukfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Annabi ya ce sai a gafarta ma kowane bawa wadda baya tarayya ma Allah da komai. Duk bawan da aka bijirar da ayyukansa, Allah sai ce to waɗannan laifuffuka da ya aikata a wannan sati, Allah sai ce mun yafe mishi. Sai a ɗauki kyawawan ayyukan sai ya adana mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce wadda baya shiga cikin wannan gafaran sai mutumin da akwai gaba tsakaninsa da wani ɗan uwansa musulmi. Fayukal, Allah sai ce wa mala'iku anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce waɗannan ku jinkirta nasu har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Anziru hadaini hatta yastaliha, a jinkirta nasu har sai lokacin da suka yi sulhu. Duk aikin arzikin da bawa zai yi a bijirar a gaban Allah, ko mummunan aiki ne, Allah ba zai yafe mishi ba har sai ya kalli tsakaninsa da wani bawa ba gaba tsakaninsu. To kar ka yadda ka shiga watan Ramadan kana gaba da wani. Karki yadda a shiga watan Ramadan kina gaba da wani.
Wata za ka samu tsakaninta da kishiyarta ne, Ramadan ɗin har a shiga a fita ma ba sa magana. Wani tsakanin shi da makwabcinsa ne, har Ramadan ɗin ya shiga har ya fita ba sa magana, ana gaba. Kowa na neman gurbin da zai ci dunduniyan ɗan uwansa. To wannan yana daga cikin tambihi na farko, ka yi ƙoƙari kar ka yadda a ce Ramadan ya kama akwai wani musulmi a ranka wai gaba kake yi da shi, kar ka yadda. Matsalar ita ce duk lokacin da za a ɗaga aikinka, to aikin za a jinkirtar da ma gafara ko karɓan aikin. Allah zai ce har sai lokacin da kuka daidaita da wani, kuma hakki na faɗuwa a kanka lokacin da kai ka nemi sulhun yaƙi, to kai ka barranta. Amma kar ka zam wannan wata na rahama ya shigo akwai gaba tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Abu na biyu wadda da yawan mutane ba su ankara da shi shine maganan sahur. Yin suhur ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Abincin da za ka ci da daddare, inda shi za a ajiye da asuba a ce da shi za ka yi suhur, ƙimarsu da darajarsu ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga suhur domin abincin suhur akwai albarka. Yin suhur akwai albarka. Inda mutum zai juri ko da azumin nafilfili ne ba a Ramadan ba, misali mutum ne shi kansa ya gano rayuwarsa akwai tangarɗa, wataƙil rayuwa ce bauɗaɗɗiya, wani zai tuba ya koma, ya tuba ya koma, wataƙil yaro ne a cikin gida ya ɗauko bauɗewa, bauɗewa da karkacewa da lalacewa. To kai uba sai ka ce mishi, wani mu dinga yawaita azumin nafilfili. Idan ka tashe shi da asuba, ku yi suhur, ku yi azumi, ku yi suhur, ku yi azumi. Ko kai ne ka lazimci azumin nafila kana yin suhur, cin wannan suhur ɗin Annabi ya ce zai ƙara ma rayuwarka albarka. Ka san wani haka kawai zai ce shi kar ma a tashe shi. Haka ne ko? Shi yasa a wani hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sahur akalatun baraka. Annabi ya ce kun ga suhur abinci ne mai albarka. Walau an yajra'a ahadukum jar'atan mimma. Annabi ya ce ko kurɓa ɗaya na ruwa, Annabi ya ce mutum ya tashi ya kurɓa, ya yi suhur kuma zai shiga cikin wannan albarka ɗin. Ina ce wani dama damuwansa bai so mai ci abincin ne. Annabi ya ce to ko ruwa ka tashi ka sha, ko kurɓa ɗaya ka yi ka koma, me ribar? Annabi ya ce saboda ka shiga cikin wadda suka yi suhur. Fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Annabi ya ce domin Allah da mala'iku suna salati wa masu yin suhur. To ko ruwa ka sha, ka shiga cikin salatin Allah da mala'ikunsa.